أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Yau insha Allahu a ranar Lahadi 30 ga watan 5 2023 za mu ci gaba da wato tattaunawa da muka saba yi domin nishaɗi cikin hadaran shugaba sallallahu alaihi wa sallam, wanda muka mata kirari da suna Umsiyatul Ahibba ko Umsiyatul Ahbab ko Umsiyatul Mahabba, wato yammaci ne na masoya Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda ya zamto wannan rana ga baki ɗayansa raya zuciyarmu ne da tunatar da zuciyarmu cikin janabin shugaba sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kamar kullum yau ma ina tare da Sheikh Imam Junaid Abubakar Siddiq, Digital Imam, ga kuma zakin faida Sheikh Abdul Fathi Assani Attijani, wanda za mu gabatar da wannan karatu a ɗan takaitaccen lokaci. Yan uwa da kuka saba bibiyan mu, yau shine rana na uku domin ci gaba da wannan karatu mai albarka. A kowane rana, kowane lokaci mukan zaɓi wani daga cikin kasidu na ɗaya daga cikin wanda suka yabi Annabi sallallahu alaihi wasallama, yabo wanda yake karɓaɓɓe a duniya. Yau insha Allahu za mu tashi ne game da jawabi ko kasida na Maulan Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu, wanda ya yi game da nuna girman shugaba sallallahu alaihi wasallama, da ɗaya daga cikin dalili da ke nuna wannan alamu ne na soyayya ga janabin shugaba sallallahu alaihi wasallama. Ba kowane abu ne shine kowane abu na da dalili. Idan har an ce kana son manzan Allah sallama, ya kamata a ga menene alaman sanka ga Annabi sallallahu. Allah yana gaya mana wa alamat wa bin najmi hum yahtadun. Akwai alamomi wanda hatta wayanda suke matafiya masana hanya sukan duba da wannan alamomin yake nuna musu hanyar tsarin shari'a. To shi kansa soyayyar manzan Allah sallama ba abu ba ne wanda yake kara zube, a abu ne wanda yake yana nan a cikin tsari, yana nan a cikin saiti, yana cikin abubuwa wanda duk wanda ya san menene ƙaunar shugaba ba iya baki ba ne yake faɗi, aiki yana gaskata shi. To wasu irin abubuwa ne wanda idan ka ga masoyi zaka ce wannan lalle tabbas masoyin Annabi Muhammad ne? Wasu irin abubuwa ne wanda idan ka ji kalaman mutum zaka ce wannan masoyin manzon Allah ne? To wanda daga nan ne zaka san kishiyan wa'innan abun. Kishiyan wannan abun kuma shine maƙiyin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Ina tunanin Sheikh Imam Junaid ilaika, ci gaba mana da wannan topic mai amfani. Allah saka alkhairi insha Allah. Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا رسول الله الأمين الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Amma ba da ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam.
A yau insha Allahu muna cikin wannan yammaci, yammacin soyayyen Annabi sallallahu alaihi wasallam, duk da cewa mu ba mu da wani yammaci wanda sunansa ba Umsiyatul Mahabba ba ko Umsiyatul Ahibba ba. A gaba ɗaya lokacinmu, menene Maulana Shekul Islam yake cewa? Yana cewa fawaqti wa sa'ati sarabtu li zikrihi salatan wa madhan minhu qad sirtu jailama.
Fawaqti wa
Da lokuta na da sa'o'ina duka na sarrafa, na bazzala shi wajen yaban Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wani baitin kuma yana cewa, in ban manta ba ma'anan baitin, yana cewa Annabi shine ruhi na, shine abinci na, shine fiyayyen abin da nake ci na ji daɗi. Ko Shek zaka tuna mana da baitin, Maulana?
Ta ko ta ina akwai shi.
To alhamdulillah rabbil alamin. A wannan umsiya ta Al'ahibba, wato yana fassara abin da duk wani zuciyan masoyin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake so ya ji, sabila da duk masoyin Annabi burinsa ci ne ya ji an ambaci mahasin, ya ji an ambaci menene suke cewa fada'il. Suna cewa yana daga cikin sharaɗin soyayya da wamu zikirin mahbub, ko da yaushe ana ambatan wanda ake so, Annabi Muhammad kenan sallallahu alaihi wasallam. To ni wasu kalmomi guda biyu ko uku zan miƙa cikin wasu baitoci wadda aka yabi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda Ahmad Shauqi shine ya yi waɗannan baitocin cikin Nahjul Burda. Ahmad Shauqi dai ɗaya ne daga cikin almubarizun a wato asrun Nahda, wanda yana da waƙoƙi na yaban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda idan ka ɗauki diwan ɗinsa, wato yana daga cikin shaksiya, shi yasa ma aka kira shi da Amiru Shu'ara.
Sabila da yanda Allah ya masa mauhiba na waƙa, Allah Ubangiji ya bashi abubuwa masu ban mamaki sosai. Mutumin Masar ne. To akwai yana da Nahjul Burda, sannan kuma yana da Hamziya, wanda duk idan mutum ya kalli waɗannan baitocin nasa zai ga ya ɗauki salo ne na Alburdan Busiri da kuma Hamziyan Busiri ga baki ɗaya. Shine mai wulidal huda falka'inatu diya'u wa famu zamani tabassumun wa sana'u wal mulku wal mala'ul mala'iku ko war ruhu wal mala'ul mala'iku haulahu Jibrilu rawahum bihi gadda'u. Wasu baitoci wanda ko ranan da wato menene limamin harami zai yi maulidin manzon Allah a harami, ai ya kawo waɗannan. Sudais ya kawo wannan baitocin na Ahmad Shauki, wulidar zamanu wulidal huda falka'inatu diya'u. To a cikin Nahjul Burda yana faɗan wasu baitoci wanda wato waɗannan baitocin sun kama zuciya na, sabila da irin yanda ya yi amfani da gwanancewa na Larabci da kuma wato uslubi na balaga wajen ya sawwara fifikon manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da sauran annabawa a darajat na kusanci da Ubangiji. To ya ɗauko namuzaji na al-Isra wal Mi'raj, sai yake yin muqaranan maƙamin annabi da maƙamin annabawa. Yake ce asrabika Allahu laylan iz mala'ikuhu war rusulu fil masjidil aqsa ala qadami.
Allah.
Allah ya yi isra'i da ka ya Rasulullahi lailan da daddare, iz mala'iku, wannan lokacin mala'iku, war rusulu da manzanni, fil masjidil aqsa suna masallacin Qudus, ala qadami suna tsatsaye suna jiran isowanka. Yace lamma khatarta bihim iltaffu bi sayyidihim kashubi bil badri aw kal jundi bil alami. Kana zuwa sai suka taso suka kewaye ka, ma'ana su mala'ikun da annabawan gaba ɗaya suka zo suka kewaye shi. Ka shuhubi bil badri, kaman yadda taurari suke kewaye wata, aw kal jundi bil alami, ko kaman yadda zaka ga rundunan yaƙi sun saka tuta a tsakiya, to haka suka yi ƙawanya suka kewaye manzon Allah.
Sojoji suke yin dafifi,
kaman yadda sojoji suke yin dafifi wa tuta. Shine abin da ai yace a cikin Burda shi kuma, wa kulluhum min rasulillahi multamisun gharfan min al-bahri aw rashfan min ad-diyami wa waqifuna ladayhi inda haddihim min nutqatil ilmi aw min shaklatil hikm. Shine yace to ka shuhubi bil badri, kaman yadda taurari suke kewaye wata, aw kal jundi bil alami, ko kaman yadda runduna suke kewaye, wato sojojin yaƙi suke kewaye tuta. Sai ya ce hatta ataita maqaman la yudaru laha ala janahin wa la yus'a ala qadami. Bayan ka gana da waɗannan annabawan sai ka tashi kuma akan wasu makamai, wanda wannan makaman la yudaru laha ala janahin, ba a tashi da fiffike a je wannan wajen. Ma'ana mala'ika, inna lima Allahi waqtun la yasauni fihi malakun muqarrabun wala nabiyyun mursal. Wani extra time wanda yake tsakanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da Allah, wanda mala'ika baya iya sanin me yake ɓoye cikin wannan hujub ɗin, ko haka annabi mursali baya sanin abin da yake ɓoye cikin wannan hujub ɗin. Shine wato Allah ya ɗaga ka hatta a taita maqaman, sai da ka zo wani waje wanda la yutaru laha ala janahin, ba a tashi da fuka-fiki, wala yus'a ala qadami, kuma ba a iya zuwa da Kaga ya shige makamin mala'ika kenan ko mutum, tunda mala'ika shike tafiya da fuka-fiki, mutum kuma shike tafiya da sawu.
kafa. Subhanallah.
To duka an naɗa wannan. Wakila kullu nabiyyin inda rutubatihi wa ya Muhammadu hazal arshu fastalim.
Subhanallah.
Yace kowane annabi an tsayar da shi a matsayinsa. Annabi Musa yana matsayinsa sama ta bakwai, Annabi Ibrahim yana matsayinsa sama ta shida, Annabi Yahaya da Annabi Zakariya suna matsayinsa sama ta uku, Annabi Yusuf yana matsayinsa sama ta huɗu, Annabi Adam yana matsayinsa. Amma kai kuma annabi da aka zo ana jiran a ga a wani sama za a ce ka tsaya, kawai sai aka ce wa ya Muhammadu hazal arshu, ya Annabi Muhammadu kai fa ba matsayinka a sammai yake ba, ga al'arshi nan fastalimi ka hawo domin kai aka shirya ta. Sai annabi ya ɗale karagan al'arshi. To wato yanda ya kawo wannan namuzajin ya tara waɗannan ma'anonin sun yi kama zuciya na matuƙa, wanda wato idan ka duba za ka ga mafi yawa kaman Busiri da ya zo wajusta kulla wa husta kulla maqamin gaira mushtarakin wajusta kulla maqamin gaira muzdahami hatta ataita maqaman hatta iza lam tada sha'wan limustabikin min ad-dunuwi wala marqan limustanin khafatta kulla maqamin.
Subhanallah.
Bil idafati iz nudita bir raf'i misla al-mufrad al-alami kama tafuza bi waslin ayya mustatirin anil uyun wa sirran To shi Kuma wannan sai ya zo ya tattare mana, amma zan takaita a nan.
sallallahu alaihi wasallam. Bismillah, bismillah.
To zan kuma, wato kun san wato abinci daɗinsa shine magi da gishiri. To Shehu Ibrahim da ya zo shi, Shehu Ibrahim da ya zo shi sai yake cewa fasirrun sarabi sirri lissirri wahadahu fama samma illa alhaqu wasirru la hutu. Ko kuma a can daga farko ya fara da na fata dalla ko duna kaifin fa innahu taqasara anha zainikal jabarutu fasara yashqul hujuba duna muzahimin wala kadimin illa tasanna lahu litu wa aina duwan minza wa aina kalimuhu wa aina allazi naja wa masjiduhu luhutu. Sai ya ce fasirrun sara bisirri lissirri wahadahu. Kaji wani makamai da aka nannaɗe su cikin sirru da sirru da sirru. Fasirrun sara lissirri bisirri, wanda wannan baitin iya sadrul baitin nan in aka ɗauke shi aka ba wa malaman balaga an ba su ɗanyen aiki. Fasirrun sara lissirri bisirri wahadahu.
Wannan yaran mu ne.
Yare ne na albulaga, yaran ku ne shekh. Wato idan an ɗauko shi za a A'a, ba yare mu ka san idan an ce 'yan haƙiƙa, abin da yake fara mubadara a zuciyan magauta sai su zaci ana magana ne akan mulhidai.
na 'yan haƙiƙa. Bari ka ji. A'a, ai akaram kallahu muke faɗa. Ai.
Ci gaba. Ci gaba kawai.
To sai dan kaɗan matso kusa da
Ci gaba. Bismillah.
To alhamdulillah. A afwan yan uwa, yanda muna cikin gabatar da wannan umsiya sai ya zamto mun samu katsewa na caji na abin da muke ɗaukan karatu da shi. To abin da yake a nan cikin jawabin da nake tunatar da yan uwa, kasancewar wannan tattaunawa wanda shi Sheikh Junaid da Shawal Fati aka zo kan wannan matsala ta maganar haƙiƙa da ma'arifa jiya, cikin falala na Ubangiji Madaukakin Sarki, daga cikin ziyara da muka kai wa Maulana Shafa Usman Bauchi radiyallahu ta'ala anhu, a ciki sai ke mana wani bayani, saboda kamar yadda na faɗa, su wato wasu irin ajiya ne na Allah Maɗaukakin Sarki a cikin halitta. Kallon su kawai idan kai zai samar maka da taraki, kasancewar wata shaksiya ce da take masala aiki irin na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To daga cikin hiran da muka koro ya zama mun samu fursa har muke iya tambaya, sai shafi take tambayansa, Maulana, tambayar da muke so mu, menene kamar alaka wacce take tsakanin wato ilimin ma'arifa da 'yan haƙiƙa? Shin akwai wata sila tsakaninsu? Sai ya cewa eh, 'yan haƙiƙa ba su da alaka da ilimin ma'arifa, ba su da alaka da haƙiƙa, domin shi ilimin haƙiƙa ilimi ne wanda yana nan, wanda kuma an ciro shi ne aka yi istisqa'insa daga hadara Muhammadiyya sallallahu alaihi wasallam. Amma su kuma abin da suke yi zandaka ce wacce sai ake jingina musu wannan sunan. Misali da irin abubuwan da suke yi na haramcin, wato halaccin haramun da haramcin halal da kwaɓa gaskiya da ƙarya, wanda duka wannan bayi da alaka da musulunci kwata-kwata. Wanda wannan akwai wasu jawabai wanda suke masu muhimmanci da a ce akan sun ke da mun shiga wannan bayi.
Ai ka ƙara akaran kalla.
Na'am, tafaddal.
Akwai, kafin na fara nawa jawabin.
Eh, ni ma ban zo kan jawabi ba.
Akwai maganan da Maulana Shehu radiyallahu ta'ala ya bayar da misali, ya ce wato shi hakika wani abu ne wanda yake kamar yadda kafin na kawo maganan Maulana shi da misalin da ya bayar, Ibn Taymiyyah ya kawo cikin wannan littafin nasa Al-Furqan baina awliya'ir Rahman wa awliya'ish Shaitan.
Amin, amin. Bai auliya ba.
Ibn Taymiyyah maganar da ya kawo, sai ya kawo maganar ilmu shari'ati wa ilmul haqiqati da kuma ilmu zahiri da ilmul batini, ta yanda ilmul haqiqati yana alaka da ilmul batini, ta yanda ilmul shari'ati yana alaka da ilmul zahiri. Yace wanda yayi inkarin wannan kamar ya kafircewa ba'alin abin da manzo Allah ya zo da shi.
Man qala ana muhtajin ila Muhammadin fi ilmi shari'ati fa huwa kafir ma.
Ila Muhammad fi ilmi shari'ati duna ilmi al-haqiqati fa huwa kafirun. Ibn Taymiyyah ce wanda ya ce yana buƙatar manzo Allah ne a ilimin shari'a banda ilimin haqiqa, Ibn Taymiyyah ya ce kafiri ne. Naga wani malami daga Sokoto yana ta ƙoƙarin sai yayi tawilin wannan maganan. Wani dattijo gashi da furfura a fiskansa, amma yana ta ƙoƙarin sai yayi tawilin wannan magana, kuma duk yanda za su tawilin ta ba zai yi ba. To yanda Maulana Shehu Abdullahi nake yake faɗa jiya, ya ce kamar mutum ne ya ce ni a haƙiƙa na zan fito, ya fito ba riga ba wando ba komai, ya fito tsirara zigidir, ba yaro ba, sai ce yanda Allah ya haifo ni haka zan fito in yi ta yawo ba riga ba wando a jikina.
Ko ba yaro ba yace, ya ce ba yaro. Ce mahaukaci ke.
Ya ce a haƙiƙa na zan fito, to mahaukaci kenan.
Da Allah ya so da yayi ni da riga da wando ya ce.
To da yawwa, to riganka da wandonka shine ne shari'arka, haƙiƙa kuma haƙiƙa kuma kai ne gangan jikinka. To ilimin haƙiƙa gaskiya ne, amma ba ilimin haƙiƙa irin wanda suke da'awan ilimin haƙiƙa suke tafiya zandaka ba.
Wannan al'ibahiyun ne ai.
Kamar yanzu misali zaka samu a karon kalla abin da yake faruwa, akwai wasu mutane wanda suna iddi'a'in musulunci, amma abin da zaka ga suna yi na farko zaka ga aƙidar su ce ta kawo ɗana bama bamai, ka gane ai, amma kuma sai su ce maka su ne ahlus sunna wal jama'a, amma su suke ɗana bama bamai wa musulmai, su suke kashe musulmai, su suke kiran yawwa wa sunnatu bari'atun minhum, su suke ɗana bama bamai, su suke sa wa mutane, suke kiran mutane yan bid'a, su suke kiran mutane mushrikai, su suke kaga wannan suna danganta kansu da musulunci, amma kuma su ne, ka gane, wato akbaru saratan fil islam, mafi girman kansa a cikin musulunci.
Ta'addanci ne. Wa sunnatu bari'atun minhum.
To yanda ka fahimta yanda waɗannan Suka zamana masu dana bama baman nan da masu kiran kansu Ahlus sunna, suna kuma cewa su ne Ahlus sunna, masu kafirta musulmai, masu mushrikantar da musulmai, ba su da alaka da musulunci ko da sun ce su musulmai ne. Haka yan hakika masu cewa komai Allah, masu mai da halal ya zama wato haramun, masu mai da haram ya zama halal, su ma ba su da alaka da musulunci da ilmul haqiqati, ko da sun yi iddi'a'in kasancewansu a ciki. Ka gane? Don haka da yan hakika da yan daɗi kaulasan, ka gane, da yan daɗi shirka, da masu da yan tada bom, duka tsinannu ne, ba su da alaka da musulunci. To dole musulmi ya san wannan, ya san wannan.
Amma a cikin su wanda suka fi haɗari su ne wanda manzo Allah yake cewa la in adraktuhum, la in adraktuhum.
Yawwa, to kaga yana ɗaya daga cikin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar kallah, kamar yadda muka sani, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana daga ciki abubuwa da dama. Wasu abubuwan in lokacin su bai yiwu ba sai ai baka ishara. Kai musulmi in ka zo ka riski wannan lokacin ko ka riski sifofin da manzon Allah ya baka, ya rage maka, shi ya gwada maka hanya. In ka je ka jefa kanka, to wannan ka san me su yan hakika. Ta ina muka gano makaryata ne masu da'awan hakikar ƙarya? Ta yadda zai zama da cewa halatta haram da halasta mi da haramta halal da kuma halatta haramun. Ta nan muka gano ƙaryarsu. Sai yasa zaka samu yanzu mafarkin sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bittifaqi da ganin annabi gaskiya ne sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Amma idan an samu mutum kamar yadda aka samu wani yayi mafarki, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa ya je cikin ƙasa zai ga wata dukiya ya ɗauko. Da ya je kuma sai ya samu irin wasfin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bashi. Sai aka ce to zai cire zakka? Sai aka ce eh, to ai ita zakka wajibi ne, kuma shari'ar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da ita, amma mafarkinka yanzu gaskiya ne, amma kai kadai ne kake da yakinin sa. Mu kuma manzo Allah ya ce mana cire zakka abin da aka tono shi a ƙasa, rikazi kenan, wa fi rikazil khums. Sai aka ce to wannan khumsin zaka cire dole. To zaka samu yan hakika ayoyi da hadisai na manzon Allah sun zo sun tabbatar mana da ilahiyar Allah da wahadaniyarsa cikin kaɗaitakarsa tabaraka wa ta'ala, shi shi kaɗai ne. Da haka in wani ya zo mana da wani ilimi da muka ga ilimin ya kaucewa alqur'ani, ya kaucewa sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, sai mu ajiye masa, ko da sunna da alqur'ani ba zo sun bayyana mana hakikansa ba. To amma su waɗannan maras mafiya muni, su siffan annabi ƙarara ya bayar, aikin manzo Allah ƙarara ya bayar. Hadisin Abu Sa'id al-Khudri ko cikin Bukhari, cikin Muslim, cikin Sunan, cikin Masanid, da hadisan sun zo. Ya zo a guri a Bukhari daban-daban yanda aka ce ga wani mutum ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya gaya wa manzon Allah irin kalmomin da suke gaya wa mutane yau. Ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam i'dil, annabi kai adalci. Ka duba Allah ya gaya wa manzon Allah ya yi annabi taqillah, a wata riwaya ya ce ittaqillah, ka ji tsoron Allah. Da shi Allah ya ce annabi ittaqillah. Sannan inna Allah ya muru idilu, inna Allah ya muru bil adli wal ihsani wa ita'i zil qurbi wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'izukum la'allakum tadhakkarun. Amma na mutumin da ya gaya wa annabi Allah ya tsine masa albarka. To muhallu shahid, ka duba irin kalmar da ya gaya wa annabi da sunan shi yana ganin aini na san Allah, na san sunna, na san kaza. Da ya gaya wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam haka, me ƙarshe ya faru da shi? Manzo Allah sai ya kore shi, ya ce ni za a cewa yanzu Allah ya amince da ni, ku ne ba za ku amince da ni ba. To abun mamaki, wannan mutumin sai suka ce akar makalla sifansa bayan rashin mutuncin da yawa annabi, wanda ya yi daidai da rashin mutuncin da waɗannan marasa mutunci na zamanin nan suke wa annabi. Sai aka ce mutumin ya zo ghairul ainaini, idan sa can ciki, nati'ul jabini, ga goshinsa ya fito, kafful lihiyati, ya cika gemu, mushammirul izari, ya dangala wando. Allahu akbar! Wannan abu yayi akar kalla. Ka duba sifa a cikin hadisi.
Ma ashbaha al-ams bil yawm.
Wallahi tallahi ma ashba al-amsi bil yau. Ka duba sifar. To daga ƙarshe manzala ya ce za ku ji ya quluna min qawli khairil bariya Ahlus sunna, sunna a ajiye mu sunna, mu sunna. Annabi ya ce haka za ku ji bakin su. Sannan kuma za ka ji ya qara'una alqur'ana, alkitab was sunna kenan.
Rataban.
Rataban, amma wala yujawizu hanajirahum. Hukuncin su manzo Allah ya ce la in adraktuhum, da Allah zai sa in riske su, la aqtulannahum qatla adin, da sai na kashe su irin yanda Allah yake kashe adawa. To abin da zai baka mamaki, manzo Allah sai ba da wata sifa wanda wannan sifar bata tabbata akan kowa ba da wannan sifofin bayan sai akan wahabiya. Ka cokan manzo Allah ya ce duk yanda ka gansu yuqatiluna ahlal islam, mushrikai, yan bid'a, kafirai, Haka za su yi ta kaza.
Wad'una ubbad
Wa yad'una ubadal awthani, in sun ga kafirai masu bautan gunki sai su bar shi. Kuma dama tun da kaji manzo Allah ya ce yaqtuluna, suna kashewa, to hanyar kashewa shine kiran mutane da suke yan bid'a, yan bid'a. In ka ji sun ce maka dan bid'a, terminology ne, fassaran yaren shine jininka ya halatta.
Akwai abin da shi yake cewa, ya ce wato akwai majabaki ne da mai fassara.
Wato aka makalla Majabaki da mai fasara. A nan Ibnu Taymiyya ya ciro maganan wata magana ko ta Ibnu Khuzaima ce a cikin littafinsa Majmu'ul Fatawa, yake cewa duk wanda ya ce Allah Tabaraka wa Ta'ala yana sama, jininsa ya halatta a kashe shi. In an kashe shi, a ɗauki gawarsa a je a jefar a bola. In an jefar a bola, li Allah ya ta'azza min natin rihihi ahlil millati wal qibla, aw kama qala mimma za ma'anahu, saboda kar ya zama na musulmai da kafirai ma sun cutu da warin wanda yake cewa Allah baya sama. To ka duba, dan haka sai suke kiran yan bidi'a. Kuma Ibn Taymiyya ya faɗa a gurare bid'a, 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 yadda ya kawo ku kashe dan bid'a, ku kashe dan bid'a, shine fassaran. Kaga yana fassara maka wancan hadisin. To waɗannan su biyu, abin da muke so mu jawo hankalin mutane shine da su yan haƙiƙa wanda suke kiran kansu yan haƙiƙa, Ibahiyun, in ji Maulana Sidi Abdulkadir Jilani, ko kamar yadda kawo cikin Sirrul Asrari, ya kawo su kashe kashe, ya kawo al-ibahiyun, yan haƙiƙa, da waɗannan wahabiyya, makiya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, masu kafirta musulmai, masu mushrikantar da su, masu bid'antar da su, masu dana musu bom.
Ibahiyun kenan.
Waɗannan gaba ɗaya a sani ba su da ingantaccen musulunci har sai lokacin da suka tuba. To wannan kafin mu koma kan umsiyan mu, za mu bari Shawan Nasir da ya jawabi, sannan sai in dawo insha Allah dan ban
Gaskiya na zaci cewa umsiyan ta ƙare ne, kasancewar an samu katsewar.
Wannan Ta'aliki ne.
Sheikh Junaid, ka haƙura da lokacin ka, Shalfuti yayi Yayi To alhamdulillah.
Eh, wallahi. Shikenan. Anta al'ana.
A ni fa ban yi komai ba fa.
Zaka yi, zaka rufe naka, sai Sheikh Abdul Fathi.
A ni
Amma dai kaga kai yanzu ka ƙwace lokacin Sheikh Nasir, kai magana a
Lokaci na ko lokacin kai ci?
A'a, to ka ana ne lokaci yana tafiya yanzu a ci gaba, a ci gaba karon kan.
Na ta lokacin sa ne.
To.
To babu komai, abinda nake
Dai ina son a dan san mun dai ya zamanto kar shi ke.
Zan san maka ni ne zan rufe ƙarshe.
Babu komai. Yanzu abinda muke akai, za mu koma kan maudu'i, kasancewar mun shigo zuwa ga wani janabi ne, kasancewar magana cikin hadaran shugaba, wato maganar mu ba kowa ne ke fahimta ba, sai wanda aka shayar da shi sirrin soyayyar manzan Allah.
Zan san maka.
Domin yana ce kalamuna la yakhruju illa min jasadina wala yafhamuhu illa jasadu madadina. Maganar mu ba yanda za a yi ka ji shi daga bakin wani in ba jikin mu ba.
Ko ka akwai wani baitin Shehu Ibrahim da yace aya azili fa bihi
Eh, da'ani fa qalbi bihi lajja.
Lajja.
Ya kai
Idza lam tuzik ma'ana sharabal hawa da'ana.
Hawa da'ana.
Da'ana, gaskiya ne.
Iza lam tuziq ma'ana sharabal hawa ko sharabil hawa da'ana.
Wani kuma ya ce wai idza lam tuzik ma'ana.
Ma'ana sharabal hawa ko ma'ana din ma'iyya ko kuma idan lam tuziq ma'ana
bil ma'ana shine wanda yake asahu. Allah ya saka alkhairi. To anan baitocin da Sheikh Junaid ya kawo wato game da Isra'i na shugaba sallallahu alaihi wasallama, duk da mun so mu tafi zuwa ga akalan alamomi ne na soyayyar shugaba, to amma daga cikin babban alaman san Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama shine idan ana maganan shugaba zuciyar mutum yana samun inshirahi. Idan ka ji ana maganan manzon Allah, zuciyarka yana dunkulewa. Ana faɗin annabi, zuciyarka yana ƙara tauri fiye da dutse, to alamun kai maƙiyin annabi ne.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Saka idan ka ji ana maganan manzan Allah, mu a zahirin mu ko kafiri ne bi annabi mun ji daɗi, sai da mu haka Allah ya tsara mu. Amma abin mamaki,
Dan Allah minti ɗaya, da kace ko kafiri ne ba annabi, akwai wasu baituka wallahi kafiri ne yi su, amma da na je gaban raudar annabi sai da na karanta su.
Sallallahu alaihi wa
Ya ce wa manzo Allah: aqbalta kal fajri waddaha al asariri yafidu wajhuka bin na'ma'i wan nuri ya sayyidi ya rasulallahi ma'azaratan idza ba fika tibyani wa ta'biri ma za uwaffika min haqqin wa takrimatin wa anta ta'alu ala dhanni wa ta'biri.
Sallallahu alaihi Sallallahu alaihi wa sallam. Kai, wannan baitocin in ya so sun isa maudu'i, amma alhamdulillah, Allah ya saka masa alkhairi. Allah
To mu wannan kafirin da ya gaya wa annaba haka ya fi mana musulmai ciki in za su kai cikin duniya masu cewa ba su san taimakon annabi, wanda ya gaya wa annaba haka ya fi mana su.
A'udhu billahi. Allah tsare mu wannan kalma. Amin.
Sosai.
Wallahi alladhi la ilaha illa
Manzala sallama, ai ina tunanin manzala ya yabi Lubaid ne ko Labid ibn al-Asam ne, wanda yake cewa asdaqu kalimatin Kalimatu Lubayd ne ko?
Wanda
yake manzo Allah yake cewa ala kullu ma khala Allah,
ala kulli ma ala kullu ma kana Allah batila.
Kaga ba musulmi ba ne ba, ma'ana ya zo dai manzo Allah zo bayan shi, amma Annabi sallama ya yabi wannan baitocin san a wannan lokacin. To Allah ya taimake mu. To abin da nake so na ƙari akai shine, wannan yana cikin babban alama. Wato na so mun so mu kirgo wato dalilai da ke nuna wannan alama masoyin manzan Allah ne, amma Sheikh ne sai ka mana shi a aikace kawai, sai ya tsaya ya ci gaba da gwada mana shugaba take, kuma sai kaga alaman masoyan ta bayyana, alaman makiyan ta bayyana. Masoya sai suka ji daɗi da wayannan yaban da ya dinga yi, ta yadda zaka ga suna sa sallallahu alaihi wasallam, farin ciki ya ɗibe mu. Shine fara mana da baitin nan, wulidal huda fal kainatu diya'u wa famu zamani tabassumun wa haya'u. To ashe zamani in ana yaban manzon Allah wasa na'u duka, in ana yaban annabi zaka ji zamani ya kece da jin daɗi da nishaɗi, amma maki zai shiga cikin kullaci da damuwa. Shi damuwansa kawai ya za a yi a zaro makogaran mai ban manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, a aibata mai ban annabi Muhammadu, a faɗi duk abin da za a faɗa. Shi yasa ce a ya azali da'ani faqalbi bihi lajja, kai wanda kake mai zargi na dan ina faɗin manzan Allah ka banni, ni fa zuciya na cikin manzan Allah ya shige wani irin zurfin tafiya ta yanda ni ma ban san lokacin da zan dawo ba. Idan har baka sha ruwan
baka zo ka shiga cikin hadara da mu ba,
da ana ɗin nan umarni ne wanda ka bar mu wannan, ka bar mu fantama. To anan abin da nake so in karanta baitoci daga cikin baitocin Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu anhu wanda suke wato a dan tsinta zan yi, ai harafin ko baiti uku in aka ce za a fakkin su ba za su fassaru ba. Yana ce tazakkartu man hu lil wara kullihim qutu wa hum hajarun wal Mustafa al karmu yaqutu. Yace na ambaci wanda dukkanin halittan Allah abincin ruhinsu shine Annabi Muhammadu. Duk wata ruhi wanda ba ta samun manzan Allah, wannan da ruhin da mai ruhin gawa ne. Duk yanda ka kai da shafa mai, duk yanda ka kai ga yin ado, amma sai zama a ruhinka babu shugaba sallallahu alaihi wasallama, to wannan ruhin gwamma gawa, gwamma mushen rai da wannan ruhin. Shi yasa ke cewa wahum hajarun, dukkanin halittan Allah idan ka kwatanta su da shugaba kamar dutse ne, wal Mustafa al-karmu yaqutu, amma jarumi na Annabi Muhammadu shine diamond wanda take mai haskawa a cikin duwatsu. Idan an ce Muhammadu basharun, annabi mutum ne, wani ma zai ce shi mutum ne, wani zai ce shi mutum ne, amma bai san me ake nufi da mutum din ba. Kamar misali ka ce gol dutse ne, shin da tarin gol da tarin dutse ɗaya yake? Ba ɗaya yake ba. A wajen kallo ɗaya suke? Ba ɗaya suke ba. A wajen daraja ɗaya suke? Ba ɗaya suke ba. A suna ma sun bambanta, sai dai idan an faɗa a wani irin asnaf ne ko ajnas da a ce wannan daga dutse yake. To shugaba sallallahu alaihi wasallama min anfusikum ne kuma min anfasikum, haka yake, daga cikin mu yake, sannan kuma daga irin halittar mutane yake, amma kuma ya fi mu tsada, ya fi mu bambanci sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Yace fataha tajalli zati, ko kuma fa huwa tajalli zati, bal huwa ainuha, fa mulkul alimin hakaza malakutu. Yace kai fa huwa tajalli zati, annabi sallallahu alaihi shine bayyana na hakikanin zatin Ubangiji. Ma'ana abin da ake nufi, babu wani wanda ya san Allah, babu samuwar Ubangiji sai da bayyanar manzon Allah. Duk wani wanda yake dan adam ne, mu dai bamu san Allah ba sai ta dalilin Annabi Muhammadu. Kai bal huwa ainuha, shine madubin zatin Ubangiji. Duk abin da za a gani idan kana so ka hangi Allah to ka dubi manzon Allah.
Wato a nan wajen akwai ma'arifa a dunkule.
Shi yasa.
Sabila da haka ka gane Maulana. Saboda
Ai a haka muke bayani shine bal huwa ainuha. Annabi shine madubi na hadarin Ubangiji. Sannan kuma manzon Allah shine ido, domin shine shahidun, shahidan alaikum.
Almir'at.
Shine wanda yake gani mahadaran Ubangiji. Kamar idan Allah yana da wani wanda zai ce wannan shine mai mun saida, to Annabi Muhammadu ne. Shi yasa Allah yake cewa inna arsalnaka shahidan mubashiran Bal huwa ainuha, shine madubi wanda halittan hadaran Ubangiji, mahallu nazarillahi kenan.
wa wa nazira.
Mahallu nazar.
Allah bayi duban kowa sai da Annabi Muhammadu. Duk wani ruhin da ba annabi tare da wannan ruhin, wannan ruhin tsinanne ne, lalatacce ne, mara amfani ne. Shi yasa Allah bai nemi komai ba sai daga wannan ruhin. Sai ke cewa fa mulkul alimin ha kaza malakutu. Idan har ana so a yi duba zuwa ga hadaran hadaran Ubangiji da mulkinsa sai an yi duba zuwa ga hadaran manzon Allah. Domin wanda bai yi duba ga Annabi Muhammad, an haramta masa ganin wani mulki na Ubangiji. Ba yanda zai zama bawan Allah, ba yanda zai iya zama ya fahimci sarautan Allah, balle kuma ya zamto ya fahimci malakutun da ke cikinsa, babu shi, ya zama biɗin gwamma jahilin jaki a kansa. Shi yasa yake cewa li zaka sara, dalilin haka ne ma annabi sai Isra'i wal farshu mawdi'u nali, wajen taka takalminsa shine farshu na hadaran Ubangiji.
mawti'u na
Wa min haibatin qad thana anhu kirritu.
Min sana anhu kirritu.
La ilaha illallah. Saboda kurjini irin ta shugaba da Allah ya lulluɓe shi, to duk wani gwani tun daga kan Annabi Nuhu, Annabi Adamu, Ibrahim, Musa, Isa, duka sun juya wuya saboda irin girma na Annabi Muhammadu. Kowa yana miƙa kansa ne. Shine maganan al-Imam al-Busiri: fa kulluhum min rasulillahi multamisun gharfan min al-bahri aw rashfan min ad-diyami, waqifuna ladayhi inda haddihim min nuqtati al-ilmi aw min shaklati al-hikami. Sai ce Wasara yashqu al-hujba duna mudahimin wala khadimin illa tasanna lahu litu dana fatadalla duna kaifin wa innahu takasara an hadaini kal jabarutu.
Wane ne?
Wasara, manzan Allah ya ci gaba da tafiya, ya shukkul hujba, yana keta hijabai.
Ne mutum.
Duna muzahimin, babu kowa, shi kadai yake.
Malam, ne mutum.
Babu Jibrilu a wannan lokacin.
Ne shi.
Babu duk wani mala'ika, duk kusancinsa da Allah babu shi. Annabi shi kadai ne, daga shi sai Allah. Koko shi Ubangiji sallama.
Law Ihtaraktu lahtaraktu.
Ai dole ne wannan. In ya keta ya ce zan ƙone. Shi kadai ne kawai da na fata dalla, shi kadai ne ya kusanta zuwa ga Allah madaukakin sarki. Wato anan duna kaifin, babu kaifiya wanda za a ce maka a'a ga yanda shi ma Ubangiji.
Tauhidin asha'ira.
Eh, tauhidin asha'ira. Shi yasa da Ubangiji ke cewa fa kana qaba qausaini, sai Allah ya ce au adna, awadna.
Kuma abdihi ma
Wannan au adna din abubuwa ne da yawa.
Eh, ai au adna din ai Adna din.
har ce bare faɗa ba.
Ai fa auha ila abdihi ma.
Ma auha ma.
Mubahama, malam.
Mubahama wacce take kuma mai kulle.
Me Alfaza zai ya ce dunu wusdifa illa dunuwi Makanati wa qad kana fi halatihi laysa yub'adu.
La makanati. laysa yubadu. Kawai kusanci ne na zaɓi, ba wai kusanci ne na gangan jiki ba.
Ba na
Yasa shi ma na yace duna kaifin, ba kaifiya. Duk wani yanda kwakwalwanka za ta hararo ga yanda annabi yake da Allah, ga kusancin shi da Allah, wannan kai ta shafa. Yasa mahaukatan da suke cewa an kai annabi yanda bai kai ba, to su suka shafa, kwakwalwansu ne har yanzu ba ta da capacity da za ta ɗauki wani abu na annabi, sai ta samu virus, virus ɗin sai ya cika, sai take ba da wannan alert ɗin. Amma idan kwakwalwanka ya kamo channel na janabin shugaba, to duk abin da mai faɗi zai faɗa, kamar yanda wannan kafirin yake faɗi, wanda yana cewa wai ya Rasulullahi sallama uzran menene a duna fauka menene wata abiri wanda ya faɗa yanzu.
Ta'alu ala
anta ta'alu ala zanni wata abiri.
Ma za uwaffika min haqqin wa takrimatin wa anta ta'alu ala
La ilaha illallah. Da shi da ka fara mana ne ka fassara wannan baitocin.
Uzran.
To ka gani fa, in qassartu fi wasfi fa inna jamalakum lan yusafa. To anan fasirrun sara li sirri bi sirri wahdahu fama samma illa al-haqq was sirru la hutu fa ya laka min mar'an hunaka wa masma'in hawahu habibullahi war rusulu ma utu fa aina duwan min za. Idan ana maganan manzan Allah da mukaminsa wajen Allah, yaya zaka ɗauko maganan duwa da ake magana?
Innaka bil wadi al muqaddas duwa.
Lokacin da Annabi Musa shi da ya zo ai cewa aka yi fakhla'ana alaika.
Innaka bil wadi.
To shine shi yake cewa to wajen da annabi shi kuma yayi najati da Ubangiji ba a labarin maganan munajatin duwa. Fa aina duwan min za?
Wa aina kalimu?
Wa aina kalimuhu? Ba a maganar Annabi Musa alaihi salatu wassalam.
Wa aina alladhina
Wa aina alladhina jawo masjidul hutu? Ba a maganar Annabi Yunus ibn Matta.
Ibrahim hatsari ne wa. Kai.
A cikin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam yace alaihi salatu lillahi summa salamuhu biha yashulul arzaq wal aish wal qutu.
Sallallahu alaihi wasallam. Kamar shehu.
Wal qut.
Yace salatin Allah ya tabbata ga Annabi Muhammadu da amincinsa, da wannan salatin arziki ya yalwata mana, rayuwa ya yi sauƙi, abinci ma ya sauƙi. Allah amin. Musamman wannan hali da muka fara gani, al'umma suna cikin wani hali da rudani na rashin tausayin wasu daga cikinmu. Daga jawabin sabon shugaban kasa na cewa gashi ya hau gwamnati za a cire tallafi, subsidy.
Cire subsidy.
Amma abin da yake yawo a media da yadda muke gina gidajen mai, wai ya kai ga wasu suna sai da mai har 400.
600 a Abuja.
Har 600. Dan Allah dan Annabi mu ji tsoron Allah.
Mu ji tsoron Allah.
Kaga wannan yana nuna cewa zagin shugabanni da ake yi
Yana nuna cewa ashe mu ne muke saran
Mu
ma
kanmu da kanmu.
ne muke saran kanmu da kanmu.
mu ne kawai muke tsananta mu.
Waye ne mara tausayin mu, waye marasa imanin mu? Yaushe aka cire tallafin? Amma har an kai wai mai 400, wasu kai shi 600. Mu ji tsoron Allah.
Masu ɓoye man har sun ɓoɓɓoye.
Masu ɓoye mai sun ɓoye, yanzu ma ba maman ƙarshen ta za a zo ma mutum a 1000 ma zai nema in ba a kula ba. Allah muna neman sauƙi. To shi ce salati tabbata wa annabi sallama a fatushriku min anwarihi al-gurri nasutu alayhi ma al-ikrami wa sabi salatu min rahmani war rahmatu
Sallallahu alaihi wasallam.
Warahmatu.
sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
To bismillah wa salatu wassalamu ala rasulillah.
Na'am.
Yau dai gashi karatun yana ta zuwa mana da imtihanat, amma alhamdulillah
Imtihanat.
Imtihanatul khairi.
imtihanatul khairi. Shi duk abin da ya shafi soyayyan annabi sallallahu alaihi wasallama, alhamdulillah mu ko da yaushe kawai muna shirye ne da mu da kayanmu.
A taƙaice zan yi.
Alhamdulillah rabbil alamin. Kamar yadda Sheikh Muhammad Nasir ya kawo mana baitu.
Abin da zan yi a taƙaice, a ya kace
Ya ƙare ba caji.
to alayi halin, abin da zan yi a taƙaice uwa shine wato wasu baituka na Maulana Shehu Ibrahim Nyass radiyallahu ta'ala anhu, wanda yake cewa ra'aitu sana al-hashimi talazzuzi wa ni'ma malazi fil khutubi wa munqizi. Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu ya ce na ga sana al-hashimi, yaban ba hashimin dangin nan sallallahu alaihi wasallam, talazzuzi shine jin daɗi na, wa ni'ma malazi, madalla da ma wannan mafaka nawa shine annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, fil khutubi, lokacin da na shiga cikin musibu, wa munqizi, manzo Allah shine mai tsamo ni, mai ceto ni. Raja'atu bihi lillahi jalla jalaluhu, raja'atu lillahi, na koma gurin Allah, amma fa bihi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam jalla jalaluhu, wa asnadtu zahari indahu wa huwa jibizi, da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam na jingina bayana, da shi na dogara. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine mai taimako na, shine mai ceto ni, shine sadauki na sallallahu alaihi wasallam. Fala rabba, amma masu cewa in ka nemi taimakon annabi ka bauta wa manzon Allah, ka nemi taimakon wani, sai shi Ibrahim ya ce fala rabba ghairullahi, babu Ubangiji bayan Allah. Manzon Allah Abdullahi ne wa rasuluhu sallallahu alaihi wasallam, Allah kuma shine Ubangiji, la shay'a ghairuhu, bayan Allah ba wani Ubangiji. Amma fa wa Ahmadu babun, annabi Muhammadu shine ƙofa lil muhaimini munqizi, zuwa wajen Allah, kuma annabi Muhammadu shine mai ceton mu, shine mai taimakon mu sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa sallam. Wa as'aluhu nasran azizan mu'azzaran, ina roƙon annabi sallallahu alaihi wasallam taimako kuma azizan, taimako mabuwayi, kuma taimako mu'azzaran wanda yake nasaran aziza, wannan taimako da Allah ya ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Wa yansuraka Allahu nasran aziza.
Da haka za ku ji hatta a irin su Ahmad Shauki suna faɗa dan sun gano a cikin yabon manzo Allah Allah ya ajiye dukkan alkhairi. Ahmad Shauki yana cewa li fi madihika ya rasulu ara'isun tayyamna fi qawashaqahunna jala'u. Yace a yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ina da wasu amaran baituka waɗanda amaran nan suna ƙaunan manzon Allah, begen manzon Allah ya kwashe su, Hunnal hisanu, kyawawan amare ne na baitukan yaban annabi. Fa in qabilta takarruman, annabi in ka karɓi waɗannan baituka nawa saboda girmamawa, to abinda nake so fa muhuruhunna, sadakin waɗannan baitukan su ne shafa'atan hasana'u, shine a bani kyakkyawan ceto ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Anta alladhina zamal bariyata dinahu, annabi kai ne addinin ka ya shirya wa halitta yanda za ta rayu, yanda za ta gudanar da komai nata. Ma za ya kulu wa yanzu mushara'u, me mawaka za su ce, me mawaka za su rera a begen ka ya Rasulullahi. Almuslihuna asabi'an jumi'at yadan hiya anta bal anta yadul bal anta yadul baida'u. In an hada dukkan wasu nagartattun mutane, kyawawan mutane masu kyawawan ɗabi'u, kamar yatsu ne, hannun kuma gaba ɗaya shine annabi Muhammadu, shine al-yadul baida'u sallallahu alaihi wa sallam. Ma jitu babaka madihan bal da'iyan, wanda ya san annabi kenan, ba a roƙon annabi, a'a, ma jitu babaka madihan bal da'iyan, annabi na zo kofanka madihan ina mai yabanka, kai da'iyan manzo Allah ina mai kiranka, ina mai roƙonka sallallahu alaihi wasallam.
Ma ji'tu madihan.
Eh, a ai da ya ce ma jitu din a nan akaran kallah da ya zo wani nau'i ne na kasuru, an ya tabbatar da yaban, sannan bal din kuma ya ƙara yin kasirin da hasuru akan cewa kuma shi da'iyan ne, yana kiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Da'iyan.
Wa min al madihi tadarru'un wa du'a'u, kaga daga mai yaban nan za a samu tadarru'i, kaskantar da kai, wa du'a'u da kiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ya ce ad'uka an qaumi di'afi li azmati, ya rasulullahi kai nake kira saboda ga mutane na sun shiga cikin rauni saboda wani musiba da ta tunkaro su. Fi misli ha yulqa alayka raja'u, a cikin irin wannan musiban ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ake kwadayin, ake fatan annabi sallallahu alaihi wasallam zaka kawo mutane doki. Domin sabon manzo Allah haka suka fahimci lamarin, zaka ga suna cewa wato su ma in sun zo wa menene baitin nan, wa aina firarun nasi illa ila rusuli, wa laysa lana illa ilayka firaruna wa aina firarun nasi illa ila rusuli.
وليس لنا إلا إليك.
Haka sabon manzo Allah suka faɗa, ba gurin da za mu je ya rasulullahi bayan wajenka. Wa aina firarun nasi, ina mutane za su gudu su je, illa ila rusuli, sai dai gurin manzanni. To kuma kaga illa ila rusuli da ya ce a nan bai ce illa ila rasulin ba, saboda in ka ce ai annabi ya riga ya rasu, sai ce illa ila rusuli, ai sauran annabawan su ma duk sun shige, amma ya ce illa ila rusuli.
Wato Shek, abin da zai baka mamaki, kafiran zamanin da suna ƙoƙarin su fi wasu daga cikin mutanen nan imani.
Ƙwarai.
Tunda su in masifa ya dumfare su sai su gudu gurin annabawa.
Sosai.
Sai su gudu gurin annabawa. Kaga Fir'auna fa da musifa ya tunkare shi fa ya tuna da Annabi Musa.
آمنت أنه لا إله إلا الذي بنو
Amanat bihi banu
Banu Isra'ila wa ana minal muslimin.
إسرائيل.
To ka kun ga irin waɗannan yan uwa duka yana da kyau mutane su gane. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam in ka zo ka ce Allah ya min dan annabi, ko ka ce na je gurin annabi, batun masu razana ku shirka bid'a shine katan mushriki dan bid'a. Kai ba bid'a kai ba, ka gudu ka tafi gurin annabi alaihi salatu wassalam, ka gudu ka je gurin annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Da haka duk wanda yake son alkhairan duniya da lahira, manzo Allah shine babullahi, ta wajensa ake samu. Ya khaira mayyan mamal afu nasahatahu sa'ayan wa fawqa mutunil ainuqir rusumi, ya man huwa al-ayatul kubra li mu'tabirin wa man huwa an-ni'matul uzma li mughtanimi sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
لمغتنم. سريت من حرم إلى
Eh, laylan ila haramin kama sara al-badru fi dajin min az-zulami wa bitta tarqa ila an nilta manzilatan min qabi qausain lam tudrak wa lam tudrak sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
لا إله من قاب قوسين لم تدرك ولم ترم.
Allah ya ba mu albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai mun hada umsiyan mu na gaba. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin.